To alhamdulillah, da fata kin ji wannan tambaya taki, 'yar uwa mai albarka. Tambaya ta gaba ita ma ta namiji ce. Yake cewa an sa mana rana da wadda zan aura. Yau wata 4 kenan. Amma ko da yaushe takan ji haushi na, ko sai mun yi faɗa da ita takan ji daɗi. Amma daga baya sai ta zo ta bani haƙuri. To yau da gobe abin yana damunta, amma yanzu kusan kullum tana jin irin wannan yanayin. To Allah gafarta malam, menene shawara kuma wace addu'a zan yi dan ina son ta sosai?
To an kana son ta, dama ai kai haƙuri da ita haka. Dama ai abin da kake so da shi ake jarabtar ka.
Haka.
Wannan ya nuna maka halinta da kuma yadda za ku zauna da ita.
Haka.
Dama amfanin zuwa zance da ɗaga lokaci da ake kafin a yi aure, a samu kamar wata 1 zuwa 6 zuwa shekara, domin a fahimci halin juna ne.
Haka.
Ka fahimci halin mutum, ka gane ɗabi'an mutum, ka gane yanayin mutum tun yana waje fa.
Haka.
Bata zama ta aure ba, ga yanayinta.
Haka. Haka.
Balle a ce an raba ta da iyayenta, an raba ta da danginta, an raba ta da garinsu, an raba ta inda take, an kai ta wani guri. Saboda haka hakikanin halinta da ɗabi'arta zai bayyana a gare ka.
Haka.
In waɗannan halaye da waɗannan ɗabi'o'i da take yi sun maka, sai ka ci gaba da neman aurenta, ka yi haƙuri tunda akwai abin da kake so tare da ita.
Haka.
In ba su yi maka ba, to tunda aje ko ina ba, mutum kawai ya haƙura.
Haka.
Amma khuluq da khalq da khuluq su ake duba a mace.
Haka.
Halittarta da halinta.
Haka.
In halittarta ta yi ma, halinta bai maka ba, wani zaka ga matar da khalqu da khuluq, da halinta da ɗabi'a ta duk sun wa mutum.
Haka.
Ga ta da ɗabi'u mai kyau, ga ta da hali mai kyau.
Haka.
Wata kuma tana da khalqu ba ta da khuluqu.
Ya salam.
Khalqu da khuluqu.
To.
Tana da halitta mai kyau amma ba ta da hali mai kyau.
Haka.
To wani sai ya ga halitta mai kyan yake so dama. Da haka sai ya je ya ci uwar wuya akan rashin hali mai kyau. Tunda shi yake son halitta mai kyau, kaga ai ba za zo ya kuka ya ce kuma matan nan mai kyau kuma tana wahalar da ni, ko tana jijjiga ni, ko tana wargaza ni, ko tana, ai shi dama fuska yake so kuma ya samu. Wata kuma tana da khuluqu ba ta da khalqu. Wata za ga halitta ta ba taimaka ba, amma kuma halinta mai kyau ne.
Haka.
To kaga mutum ya ɗauko ta akan halinta, ya san dama hali ya aura, ba wai tsayawa. Wata kuma ba khalqu din ba khuluqun.
Ya salam.
Ba hali mai kyau ba ɗabi'a mai kyau. Ita za ga kowa yana gudunta.
Haka.
Tana ta addu'a Allah ka miji saboda halinta bai da kyau. To in mace ta tabbatar halittarta ba irin wacce take gamsar da maza bace, to ya kamata ta yi ƙoƙari kuma ta biyar da hali mai kyau. Wani halin yake so, ya gamu da mai halitta mai kyau ta wujijjiga shi, da haka mai hali yake nema yanzu.
Haka.
Saboda haka kaga ashe kenan duk macen da ka gani a duniya akwai dalilin da ya sa aure ta.
Haka.
Ba a haɗa mace abu ɗaya ita kaɗai, komai a bata ita kaɗai. A ce ita ce mai halku, ita ce mai huluku, ita ce mai jamala, mai kamala, mai husnul khuluq, mai ka a'a. To da haka tunda ka fahimci rauninta kuma duk da haka kana son ta, sai kai haƙuri.
Shikenan. Allah ya sa mu dace. Wato kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
Yawwa, kuma rariya ma da tun kafin ta zubar da ruwan kasan za ta zuba.
To Allah ya rufa asiri, Allah ya daidaita al'amarin.